Ya faɗa ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi ba'asahu Allahu da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi ƙabli kafin ni. Ma'ana Allah ya turo annaba ko annabi mursali na farko da Allah ya fara turowa zuwa duniya shine annabi Nuhu. Kuma babu wani annabi da Allah ya turo a cikin annabawa da ya yi daɗewar annabi Nuhu, duka annabawa, domin shi annabi Nuhu shi kaɗai yake da shekara ɗai-ɗai-ɗai-ɗai guda 950 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Malamai sun ce wannan 950 ɗin ta kira ce, ba ta shekarun rayuwarsa ba ce ba. Wasu sun ce a'a, 950 ɗin ba wai iya ta shekarun rayuwa ba ce, gaba ta iya rayuwa ba ta kira ba ce, ta rayuwarsa ce gaba ɗaya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Kaga babu bil ma'ruf illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. To shine wanda yafi kowa dadewa a cikin annabawa. Kuma annabi mursali na ƙarshe shine shugaban annabawan Allah baki ɗaya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma daga shi Allah ya rufe ƙofar annabta. Shi yasa malamai suka ce ƙofa biyu wannan ba wani abu da ɗan adam zai iya ya samu wannan matsayin. Ƙofa biyu kullalliya ce gun Allah, ƙofar nubuwa da ƙofa ta suhuba. Ba wani abu da zaka iya tsakaninka da Allah ka zama annabi. Duk hidimarka, duk gaggaka, duk ƙoƙarinka, hadisi na 185, duk ƙoƙarinka, duk dagiyarka, ba za ka iya kaiwa ganan ba.
Ɗari da tamanin da biyar. Baya aka dawo.
Ƙofa ta biyu shine ka ce yau ka zama sahabin manzon Allah. Shi ma babu aiko, tunda Allah ya rufe ƙofar mai sahabbantaka a kansu, su aka fara da suka ga annabi, manzon Allah ya wafati, kuma shikenan aka kulle ƙofar. To manzon Allah ya ce babu wani annabi da Allah ya turo kafin ni. Malamai suna cewa annabawan Allah 124,000. Sai dai mafi rinjaye sun tafi akan cewar ba wanda ya san annabawa yawansu banda Allah. Domin akwai wanda Allah ya ce man ƙasasana, wanda muka baka labari, akwai kuma wanda ba mu baka labarinsu ba ya Rasulullahi.
Ɗari da tamanin da biyar.
To ko tunda akwai waɗanda ba a ba da labarin su, kaga kenan ba duka aka sani ba. Waɗannan annabawan duka da Allah ya turo, in ji manzon Allah ya ce illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face sai yana da wasu mataimaka. Hawariyun su ne mataimaka wanda za su iyar da mutum su taimaka mar ya isar da saƙon Allah. Duk annabi Allah ya nema wannan, ko ba annabi ba, duk bayan Allah ko Allah ya nema masa wannan. Idan mutum daga annabta zaka tara yana da wasu mutane makusanta da Allah yake ƙaddara musu su zama mataimakan annabi ne wajen isar da saƙo. Haka sahabbai har zuwa yanzu abin da ake na malamai, zaka tara Allah ya ba wani malami karatu ko ilimi, zaka tara yana da wasu mutane da shi suke taimaka masa a isar da saƙon Allah. In zai fita da awa ko karatu ko taro ko me, kullum suna tare da su. To zaka tarar waɗannan za a rubuta sunansu, tarihi zai rubuta sunansu da ruwan zinari nan gaba. Domin ran da duk misali yanzu idan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka zauna za a faɗi tarihin makusantan manzo Allah, sahabbai ake faɗi, suwaye suka taimaka masa, suwaye suka ba da kuɗi, suka ba da lafiya, suka ba kowa akwai gurbin da ya bayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Bakar ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. Sai na Umar bai yadda a yi wasa a gaban manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi
Kamar yadda malamai suke cewa Umaru la yanamu wa la yanamu haulahu.
Shi baya bacci ko ba a bacci a kusa da shi. Za kawai dole kowa ya zama idansa mai idansa biyu. Irin su Sayyidina Usman da suka ba da dukiya, irin su Sayyidina Ali karamallahu wajahu da suka ba da jikinsu da ƙarfinsu da komai ga manzo Allah. To misali kowanne zaka ɗauko zaka ji an rubuta. Shi sa malamai suke cewa ko masu hikima, duk sanda wani Allah ya yi masa wata baiwa, to ka zama a na farko farkon wanda zaka je gurin su kai baya, dan goban an tashi rubuta tarihi a rubuta da sunanka. Ai sahabbai da yawa sun musulunta, amma wasu ba mu san su ba, ba dan ba su musulunta ba, sai dai sun zo lokacin da ƙofar da za a rubuta tarihi ta me ta rufe. Ma'ana ba da su aka yi yaƙin farko ba, ba da su aka yi gwagwarmayar kafa musulunci ba, a sai da aka kafa musulunci tsaf, sannan me, sannan suka shigo. Shi yasa tarihi baya manta mutum biyu: masoyan farko ko hadiman farko da makiyan farko. Waɗannan tarihi baya manta su. Kuma duk malami yana da wannan mutanen a ransa, ya sani, ya san lokacin da na fara kira ko zan je in yi wani wa'azi ko da'awa ko wani abu, akwai waɗanda su suka dafa mun, kuma sun dafa lokacin da ake tsaka da makiyan farko suna rigima. Wannan duk inda aka je ba a mantawa. Kai ko labari mutum zai bayar sai ya ce ai a tambayi malam wani, lokacin da ake tsaka da rigima ai mu ne yan gaba-gaba a cikin rigimar da ba da kariya. Amma ran da tafiya ta kafu ka zo, to in baka yi da gaske ba, ba za a tuna da kai ba. Ran da makiya suka yi ƙarfi sai ka zo, in dai ba wani abu kai na ƙiyayyar da ya fito fili ba, in dai an yi irinsa to shi ba an wuce mutum. To shi saka duk mutumin da Allah ya kaddara maka a gari ko a guri, Allah ya fito da wani wanda yake da wata baiwa da Allah ya yi masa, to ka zama na farkon miƙa wuya, za ka tarar da haka. Misali ka ɗauki Maulana Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, haka za ka tarar da makusantan da su aka yi duk ɗawainiyar, har yanzu su ake kallo, an tashi maganganu da su ake, ba a tsallake su, ba a tsallake su. Haka Shoman Nasiru Kabara ko? Wata rana muna hira da ɗan gidan Malam Usman Makwarari, ake da suna Malam Usman ɗin, afwan, Malam Usman wanda ake ce masa wazirin Kadiriya ko?
Na'am.
Mun zauna da shi muna lissafin mutane, yana ta kai ce da wane da wane da wane waɗanda da su ne aka yi yawon kafa mai Kadiriya a wannan lokaci. To mahallin shari a cikin zancen shine idan abu ya fito to ka to ai da kai. Kana ja baya Allah zai kafa shi, kuma in ya kafa shi ka shigo to an rufe lissafinka. To duk annabi yana da wasu mutane da ake ce musu hawariyawa. Kamar yadda Allah ya ba wa annabi Isa ko?
Na'am.
Allah ya ce qala al hawariyuna ko man ansari ila Allah.
Wannan
Man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna suka ce me? Nahnu ansarullah. Nahnu ansarullah. Hawariyawa su suka ce nahnu ansarullah. Hawariyun ba yana nufin masu taimako ba ne, ba haka kalmar take nufi ba. Abinda take bayarwa wasu gungu ne na wasu mutane lokacin da Annabi Isa ya kuwa yake cewa manan sari ilallah, to wannan gungun mutanen sai suka ce qala al hawariyun kenan ko nanu ansarullah. To duk mutumin da zai shiga cikin taimako a isar da saƙon Allah, to ana ce masa hawariyun. Shi yasa manzo Allah yake cewa li kulli nabiyyin hawariyun wa hawari Zubair ibn al-Awwam. Manzo Allah ya ce kowa daga gan shi yana da hawariyawansa. Yace amma ni ga muku na ba hawariyan. Sahabbai suka ce a gaya mana ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce Zubair ibn al-Awwam. Allah ya kare yadda gare shi.
Amin.
Na Zubair ibn al-Awwam duk kowa ya sani abokin Sayyidina Ali ne, sako ne tsakaninsa da Sayyidina Ali, 'yan watanni ne ko kwanaki a haihuwa, don bai kai shekara ba. Sannan kuma babar Zubair ibn al-Awwam ‘yar uwar mahaifin manzan Allah ce, gwaggwanyan manzan Allah ce, ko kuma ka ce ya kumban manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yana cikin jarumai Sadaukai da musulunci yake ji da su. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane annabi da ka gan shi to yana da nasa hawariyawan waɗanda da su aka kafa addinin Allah, da su musulunci yake kafuwa. Na'am.
Wa sahabin ya'khuzuna bi sunnatihi.
Kuma za ka samu a cikinsa yana da wasu sahabbai wanda suke riko da sunnarsa, koyi da annabin. Allah ka sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da yafi daɗi a ce kana koyi da manzon Allah.
Allah.
Ce wata rana wani yake faɗi ya zo gun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi abin da ya kashi gun Shehu fa ya zo ne kawai dan neman ƙofar da zai yi suka ko yi maganganu marasa daɗi. Duk da ya gama, kafin ya tafi abin da ya ce wa Shehu Ibrahim shine, wallahi Shehu, na zo gunka ne in iƙadan ba itiƙadan ba. Na zo ne kawai dan ka san duk malami yana da irin wannan, ko duk na Allah. Akwai wanda zai zo dan Allah, akwai kuma wanda zai zo dan neman wata ƙofar cutarwa. Saboda haka sai ya ce na zo ne kuma na gama duk abin da zan tafi, amma abin da ya fi burge ni da kai na gane cewar kai mai tsantsan riƙo ne da sunnar Manzon Allah shine, ya ce wallahi duk sanda na kula da kai akan abu biyu ban taɓa gani ko da mantuwa kai mantuwarsu ba. Ya ce ban taɓa gani za ka sa takalminka na ga ka fara zura hannun ƙafarka ta gudu sai na dama. Ya ce ban taɓa ganin za ka shigo masallaci na ga ka wurga ƙafar hagu akan ta dama. Kaga dai wannan is common ko? Masu kula da takalmi ko zan shiga masallaci ba su da yawa ai. Za ga mafi yawanci mutane ma duk kafa hagu suke fara sakawa. Domin kawai wacce duk ta fara wurgawa ta je gun takalmin ita me ita za a saka. To ka shiga cikin zirin masu koyi da manzon Allah ya ishe ka da abin alfahari. Allah ka sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah.
Amin.
Masahabbai duk da wannan suka yi tsira ko?
Lallai ka.
Amma dai manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ya zama mai riƙo da sunnata kamar mai riƙo da garwashin wuta ne. Ma'ana kafin duniya ta tashi wanda duk ka gan shi mai riƙo da sunna sai ya zama abin tsana a cikin mutane. An rage magana. Sai ya zama abin tsana a cikin mutane. Manzo Allah ya ce duniya ba za ta tashi ba sai wannan al'ummar ta zama tana kwaikwaya da bin Yahudawa, kwaikwayo irin na shiga ramin burgu ko kuma irin na shiga ramin damu. Ma'ana da za su yi wani abu su shiga ramin damu, to mu ma mutane sai sun ƙoƙarin kwaikwayo wannan abin sun shiga ramin damu. Yanzu dai an zo gabar ko? Amma fa mu gane, idan muka ce kwaikwayo a cikin sunnar manzo Allah ba za a yi ba sai mutum ya zama mai ruko kamar da wuta. Duban mun faɗa kusan suwa muke nufi. To da mun riga mun yi sakaci, mun saki sunan sunna, wasu sun riƙe suna jin su ne masu wannan suna.
Na'am.
Tare da cewar kuma ba a taɓa yin fitsararru a cikin sunnar Manzon Allah irinsu ba. Kwanan da na ji wani bidiyo mai tayar da hankali, ban sani ba ko wasu sun ji shi, na wani Dr. Hussaini ake ce margo, wani ɗan Libya. Wato wata magana ya fito ya faɗa wanda duka ‘yan izala wannan shine matsayuwarsu. Ya fito ya ce ya yana yin nasiha da jan hankali ga ‘yan izala. Ku sani cewa duk da ba ‘yan izala ya ce ba, Ahlus sunna ya ce, amma dai mu ‘yan izala muke nufi kawai. Ku sani cewar ɓoyewa da rufe maganar da hadisi ya zo da ita da kuke saboda munafunci ba zai tsiratar da ku ba. Ku gaya wa kowa, sai ya faɗi sunan manzan baban manzan Allah, sai ya faɗi sunan Abdullahi, ya ce ya ce da Amina.
La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi.
To kun san su ragowar 'yan iskan suna ma ɗan kara ko su ce ba musulmai ba ne. To shi da ya faɗe su sai ya ce masa ya yi kaza, ya mutu a matsayin kafiri ko mushriki.
Yanzu akwai hankali cikin wannan magana?
Na.
Yanzu kai da ka faɗa Mary, su da kansu da suka faɗa sun zo su neman raddi cewar a wannan dalili zai zo ya ka irin wannan karatu. Eh, su ai sunansa karatu a gunsu. Amma mu abin da muke faɗi kullum na sha faɗi. Ba wani malami a duniya, babu shi, ko ina ya kai da tsawo da ɗororuwa da ya isa ya faɗi wata magana da za ta taɓa alfarma annabi mai Kowa shi.
Sallallahu alaihi wasallam, kowa.
Komi kyansa, komi girman hadisinsa, komi girman zancen. Amma yana maimaita fa, yana cewa wane, sai ya faɗi sunan baban manzo Allah sai ya ce a kafiri ya kaza. Sai ya faɗi sunan babar manzo Allah sai ya ce a kaza. To kuskuren da muka yi mutanenmu shine gaggawar sakin kalmar Ahlus sunna muka jefa ta kansu. Tare da cewar a ijimali in aka ce Ahlus sunna, duk wanda ba dan shi'a ba shi ake nufi Ahlus sunna. Duk in ka bata ka cewa na ni Ahlus sunna ne, kawai ana nufin kai ba menene ba, kai ba dan shi'a ba ne ba, shikenan. Amma yanzu mu mun saki kalmar ta koma kan wasu. To dai mu sani shine manzo Allah ya gaya mana duniya ba za ta tashi ba sai mai riko da sunna ya zama kamar mai riko da garwashi a hannunsa. Amma ba fa ta irin waɗancan ba. Sannan da bata wuce abu guda biyu ko uku ba ko? Ɗage wando, tsaye da gemu, sai dunƙule hannu a sallah. Abu. Ai ba na jin akwai wata dai ba tunani ba ko? Ko akwai wata? Ka ba su aswaki yanzu malam. Ai malam bari ka ji, ai aswaki talaka ne suke na cikin su. Ai in dai kaga mutum da aswaki a cikin su, ai talakan dan izala ne. Ai akwai abin da kai ka san gurin masu kuɗi ko masu hali ma ba a yi. Yanzu kai ka taɓa ganin Balalo da aswaki? Ai ka san Balalo ne ko Kabiru Gombe da aswaki? Ai ba za su da wata haba. Ai sun wuce wannan zancen aswaki malam malami ina. Ai kamar maganar da wata rana wani ya taɓa faɗi ne, ana zo da dai hira aiki sai yake ba da labari a karatu yana cewa, ya ce ai kamar makara ce. Yace ka taɓa ganin makara a masallacin masu kuɗi? Eh, ya ce an kaga makara ka shigo, ai ka san masallacin da ka shigo. Eh, ya ce su ba wai koda da makarar to tana wani ɗaki an me an kulle ta ba ma wanda ya ganta. Duk da dai yanzu ma ba makarorin dan da shekarun bayan nan nan ne gurin makarar daman a gaba ake ajiye ta. Amma yanzu da na shiga ɗaurin aure masallacin su sarkin lada ne can go, wallahi makarar na ganta sosai, dan ni na makon bi ban ga makara a ina a masallaci ba, amma ga ta sosai an ajiye, ga babba ga karama a gurin. Ai wannan abun guda uku su suke kawai: wando, gemu, qabdu. Shi kuma qabdu daman tun kafin ma su zo su yi shi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya yi shi. Izala ta zo Najeriya, Ismail Idris Jos ya kafa ƙungiyar Izala a Jos 1979. 1979 suka haɗu suka sa mata suna Izalatul Bid'a. Suka ce za su je gungumi dan ya shigo da shi kuma ya ba da nasa shawarwarin a ciki. Da suka je masa sai ya ce ai kamata ya ku ƙara mata wa iqamata sunna. Kaji ba shekarar da aka haife ta? 1979 aka haifi Izala. Aka haife ta a Jos da Izalatul Bid'a. Aka rada mata ƙarin sunanta ina wa Iqamatus Sunna a ina? A Kaduna. Shi yasa har yanzu Izalar Kaduna daban ta me ta Jos daban. Shi kuma Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo Kano 1946. Shehu ya zo Kano. Kaga da zuwansa da mazancen Izala ai akwai shekaru da yawa. Shi 1946 ya zo, su kuma sun kafa ta 1979. 1979 ana da kusan shekara 20 da wani abu ko?
30.
30 da nawa? 33. Shehu radiyallahu ta'ala kuma da ya zo aka yi zo.
Shi yasa ko wannan mutumin da ya margaya yake da suna dan Baucin nan, Dutsen Tanshi, ko shi da ya tafi na ji bidiyonsa da yake gode wa Shehu Ibrahim cewar ya asasa sunnar me qabdu a Kano, a Najeriya.
Dr. Jaki. Kabad.
Ai duk dan izalan Jos haka yake sakin hannunsa yake. Duk dan izalan Jos sakin hannu yake. Eh, ai haka suke. Daga tunda mu muna dan mu'amala tare da su, sakin hannu suke yi. Kuma dukkaninsu Malikawa ne. Dukkaninsu, domin ko hukunci za su yi ko zance za su yi, in ya saba malikiya ba sa yin sa. Sabanin wanne? Ta Kaduna. Tare da cewa kowace da illata, ita ta Kaduna ba malikiya take ba, ba mata da mazhabi, amma mafi yawanci suna cewa su Hanafa Hanbalawa ne, amma ba ma shi suke ba. Sannan kuma su me su suna riƙe hannu. Amma fa musibar ta Jos ba ta kai ta Kaduna ba. Domin su ne wanda ba abin kowa sallah sai su, ba sa cin yankan kowa sai nasu. Irin waɗannan, ai kaga wannan zancen ya fi muni. Kaga su kuma na Kaduna suna me? Suna bin kowa sallah, suna tare da cewar dai duk me? Dukkan wajja ce, duk gayyar tsiya ce arna a idi dukkaninsu.
Gayyar
Domin duk mutumin da zai kalli manzan Allah, ya kalli mahaifan manzan Allah a wani irin kallo, ɗan bantan uba mai alaƙa ka da shi?
La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal Wallahi.
Ko?
Ƙwarai.
Aka da wata mu'amala da shi. Da shi. Su ne suke kallon hadisi a wani kayan gabas in ya jiyo janibin manzan Allah. In ya biyo janibin manzan Allah ba mai makallan gabas.
Ƙwarai da gaske.
Shi muke ajiyewa mu ɗauki manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iya zancen kenan. In dai ya taɓa shugaba to ba ruwanmu da shi.
Lallai.
Ba ruwanmu da shi. Yawwa. Domin akwai abubuwan da kai ka san muru'a da adalci da hankali da mutunci ba zai tabbatar da su ba, ko da an yi su. Amma dai mafi muni kamar yadda na faɗa, wannan mutumi ba a Najeriya yake da zama ba, a Libya yake da zama. Amma a rediyo, a midiya ya fito ya ce Abdullahi ya mutu a kaza, sai ya faɗi kalmar kafirci. Ai ba ma kafirci ban manta, mushrikanci ya faɗa nake zato. Ya faɗi sunan babar manzan Allah, ya sake maimaita ta da irin wannan. Duk inda Allah ya kai sai dai Abdullahi da sai da Amina, Allah ya kai mu gurin. Dan mu muna da yaƙini.
Amin.
Domin kowa ya shiga aljanna dan ɗansu. Allah ya gaze musu kara su shiga aljanna dan ɗansu su ma. Wannan akwai hankali lafiyayye. Duk yanzu in buɗe ƙofa in ce ku yi ta shiga, ku yi ta shiga, ko mutum ya ce babarsa da babansa ko kuma ku shiga wuta. Kani da Allah. Sai da Amina fa ɗaukan manzon Allah ta kafin ta yi fati. Ta dafa shi ta ce in sa'a ma ra'aytu fil manami fa anta mab'usun ila al'anami.
Lallai kam.
In dai abin da na gani ya tabbata a markina, to lalle kai annabi ne zuwa ga halitta duka. Ta yi baituka masu tsaho take cewa kuma ina horonka da bin Ubangiji Zuljalali. Baituka ce masu yawan gaske, kuma duk baitukan tsantsar kaɗaitawar Allah ce. Shi ko wannan ba Abdullahi ba aka ce. Yani da Allah, ai ka san magana ta ƙare.
Kankat kenan.
Abdullahi ba. Sunan da Allah in ya tashi zai yi wa manzon Allah kiran bajinta sai ya ce masa Abdullahi. Haka bai yake gaya masa ko? Yace alhamdulillah allazi anzala bi ala abdihi alkitaba.
Ala abdihi.
Fa awha ila abdihi alaysa Allahu bikafin abda.
Ila abdihi ma
Duk inda zai faɗa mar zance na bajinta sai ka ji ya ce masa abdu. Subhanallazi asra abdihi yake ce masa.
bi abdihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sunan yake gaya mar kuma shine sunan wa? Sunan baban manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wato in baka bi sufance mutum sai kaga ya faɗa rami.
Lallai kam.
Allah ya ji kan Mala Haya gidan gado da masu. A can ne karatun Ashafa. Gun Mallawan. Na Lawan afwa. Sai ya ce ba a cewa in za ka faɗi an samu cikin manzan Allah.
Ya ce ladabi ba a cewa ciki, cewa ake an sami hasken manzan Allah a cikin Sayyida Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce saboda kalmar ciki kwaman gama gari ce. Ya ce ba a cewa iyayen manzan Allah. Ya ce kalmar ta yi nauyi, sai dai a ce me mahaifan manzan Allah. Wato kaga dai ai ba wani abu ne ba aka kace iyayen wani. Amma ice manzan Allah ya huce ka ce wai iyayen wani. Ice kalmar ba ta yi daɗi ba. Ko ka ce da aka samu cikin kaza. Ice nan ma ka ce ciki. Ce Alhaji wannan ai ɗan gari ake gayawa. Ai sai dai a ce da aka samu hasken manzan Allah. To kai daga nan gurin ka san inda Yanzu wanda ice ba za ka ce iyaye ba, ba za ka ce ciki ba.
Sallallahu alaihi Lallai.
To ai na gani ƙarshen girmama za ta fita a nan gurin. Amma da ke su karatu ne ba a yi su a gun wanda suke kallon darajar abin ba. Shi yasa an san tashi za su yi magana sai ka ji irin yadda suke so su kiya.
Ya salam.
Kuma dama ana zancen haka yake. Ka guji wanda ya zo neman tarihin ka a unguwarku. Ka guda. Ba wai dan ba mutumin kirki ba ne, amma ya tashi a wulaƙance zai faɗe ka.
Ƙwarai.
Ya ne? An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da abin da ba ya da duk sai ya faɗe su a wulaƙance zai faɗa. To ai shine irin abin da mutanen Makka duk ba shine ba, duk mutanen Makka ne ba, irin zancen ne. Suna ta kallon sa Muhammadin an magana Muhammadin haka ba suke kallon manzo Allah. Ko ba a wannan muke kallon Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh, matsayin da alfarmar ta huce me? Ta huce nan gurin. To Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah duk masu taɓa alfarmar manzon Allah, Allah ya karya su.
Amin ya Allah.
Saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na'am.
Wa yaqtaduna bi amrihi.
Kuma suke koyi da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Summa inna
Duk aikin su shine me manzon Allah ya kuma su je su yi irin wannan. Ina yawan ba da kisar Abdullahi dan Umar ko? In ya tafiya ya je guri sai a ga ya tsaya ya shiru. Me yasa ka tsaya? Kawai na ga annabi ya tsaya na tsaya.
La ilaha illallah.
Kuma yadda aka yi da Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi, ya hanyar Tabuka.
Amin.
To aka ce ya je jikin wata bishiya kawai sai ya dafa ta da hannu biyu. Yayi shiru sai aka tsetsaya. Ana tunanin me ya faru, da ya saki za a tafi aka ce me ya faru, ya ce da manzo Allah zai to Tabuka na ga wannan bishiyar yayi mata haka.
La ilaha illallah.
To me yasa? Yace ban tambaye shi wallahi. Kawai dai yayi ni ma na ga yayi shikenan na yi. Ai kaga tsantsan koyi kenan ko?
Lallai kam.
Me yasa aka yi babu. Kawai tunda an yi mu ma mun yi. Shikenan kawai yayi mun yi. Amma duk wanda annabi zai zo da abu ya tozarta to ya shiga cikin musiba.
Lallai kam.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun.
Sannan kuma daga baya za su zama wato suna masu canza wannan cikin ta.
Yaquluna ma la yaf'alun.
Bayan sun yi rantsuwa sun canza kuma za su dinga faɗan abin da ba za su iya aikata shi ba.
Wa yaf'aluna ma la yu'marun.
Kuma za su dinga aikata abin da ba sa umarni. Wannan kuma kan malamai ne. Ko? Akwai na 'yan gari, akwai na malamai. Suna faɗan abu ba za su iya aikata shi ba. Su ce abu Allah ba za su iya bin Allah yadda ya kamata ba.
Ya salam.
Ko kuma su zo suna saɓan Allah sun san ba daidai ba ne ko ba za su iya fitowa su faɗa su yi ba. Shine ya ce lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah.
Ma la taf'alun.
Ya girmama gurin Allah. Ya girmama fushin Allah ya tsananta ga waɗanda suke faɗan abin da ba za su iya ba aikata shi. Suna faɗe ko ba za su iya yi ba. Na'am.
Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'minun.
Lalle wanda ya jihadi da hannunsa yana cikin muminai.
Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'minun.
Wannan su ne shugabanni ko?
Na'am.
Su ne shugabanni. Ana gani ana barna baka da yadda za ka yi. Amma shugaba in ya zo yana yin magana an gama. In aka ƙi sai ya kama sai ya kulle sai a ɗaure, dole a yi. Manzo Allah ya ce wanda ya jihadi cikin tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hannunsa ya zama mumini, yana cikin muminai. Na'am.
Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'minun.
Wanda ma i jihadi da zuciyarsa, ma'ana yake abin a zuciyarsa, to shi ma ya zama mumini. Ya zama mumini. Na'am.
Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'minun.
Wanda i jihadi da harshensa, abuwan da harshensa ya zama mumini. Wanda i da harshensa ya zama mumini. Wa man jahada bi qalbihi, wanda yake abin a zuciyarsa shi ma ya zama mumini. Daman shine wancan hadisin na manzo Allah ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika Adhafu al-iman.
أضعف الإيمان.
Wanda ya ga mummuna ya canza ta da hannu gwargwadon yadda zaka iya yi. Sanda kaga wani abu da ya zama zai cutar da al'umma, ka kautar da shi da hannu. Manzo Allah ya ce da nemi iraji na ga wani mutum a aljanna.
Na'am.
Yana ta yawo aljanna, yana kaiwa yana komawa, yana ta zirga zirgarsa. Manzo Allah ya ce na tambaye shi, kai wani, da me ka shigo aljanna? Da me ka shigo aljanna? Sai ya ce kawai yana tafa ne ga wata bishiya mutane suna bigewa suna cutuwa da ita, ya cire ta. Shikenan Allah ya bashi aljanna. Kaga yayi aiki da me? Da hannunsa ko?
Na'am.
Hannunsa da hannunsa yayi wannan. To haka da harshe, haka da ƙuduri, kamar yadda aka yi wani sarki daga sarakunan Khurasana, sai aka yi mafarki da shi a cikin aljanna yana tawatayawa, kuma an gan shi yana shiga irin ta sarakunan aljanna. Sai aka tambaye shi, sarkin Khurasana, da me ka samu wannan? Sai ya ce wallahi wata rana ne ya hau kan ya taro rundunarsa ta yaƙi, sai ya hau kan wani dutse, sai ya kalli rundunar, ya kalli yawanta, sai ya ce ina ma dai ina nan a zamanin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan rundunar zan ɗiba in ce Rasulullahi gane da ni da rundunata, faɗi me kake so mi maka. Ya ce da wannan na samu aljanna. Eh, sarkin Khurasan ba, sarki ne daga sarakunan Khurasan, da wannan abun ya samu aljanna. Kawai tunda zuciyar Allah ya kalli mai zuciyar ta nufa, kuma wa take so wa ta nema, shine manzo Allah, to kaje an baka aljanna. Dan ka gane aljanna a gun Allah akan manzon Allah ya ba da ita shi yafi sauƙi. Kar ka ɗauka yawan sallah da azumi zai baka, a kawai in ka dan kudure wani abu akan manzo Allah, kawai Allah ya gamsu daga sai ya ce to wannan kudirin na gode na baka aljanna. Ai ka so masoyi ba abin da ya fi shi daɗi.
Lallai kam.
Ina son wani ka so shi, to kai ma ka zama masoyi na. Shikenan magana. Kawai Allah yana son annabi, muna son sa, shikenan mun zama masoyan me? Masoyan Allah. Saboda haka ƙudiri a zuciya yana ba da alkhairi mai yawa. Na'am.
وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل.
Babu koma bayan wannan daga imani daidai da ƙwayar zarra, babu shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya so yarda sai mu tashi rana ita ko?
Na'am.
To Allah ya karɓa mana, Allah ya mana albarka a rayuwar mu, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, Allah ya shiga lamarin mu saboda alfarman manzon Allah Ya rabbi bil
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ثم الرضا
عن أبي بكر وعن عمر وعن علي
وعن عثمان ذي الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.